Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Dukan ku da sake kasancewa tare da mu. Hukuma tana jan kunnen Al'amin G-Fresh a dangane da launching ɗin waƙoƙinsa da yake so yi, wato launching ɗin album ɗin waƙoƙinsa na wannan shekara ta 2023, wanda yin hakan idan dai har ya saba da abubuwan da hukuma suke so a gudanar a wajen, to lallai babu shakka shi ma za su damƙe shi. Duba da cewa sun ce hukuma sun ci alwashin cewa duk wanda ya yi ƙasa a gwiwa wajen ganin cewa ya yi abin da ya dace, to lallai babu shakka fa za a nuna mai hanyar da ta dace ta yadda ta dace. Lalle babu shakka akwai babban ƙalubale a dangane da waɗanda suke yin abubuwan da ba su dace ba. Haka zalika kai ma Al'amin G Fresh ka san abin da za ka yi a wajen wannan launching ɗin album ɗin naka. Duba da cewa akwai babban tagomashi wanda aka tanadar wa mutane idan dai har sun yi abin da ba daidai ba. In an ce tagomashi, ana nufin akwai babban horo wanda aka tanadar wa mutane wanda akan ba su hukuma kuma na musamman, wanda akan kai mutum gidan gyaran hali. Wanda aka ce da kai gyaran hali, ana nufin kenan fa za ka gane shayin ruwa ne kuma za a gane Allah ɗaya ne, kamar yadda aka kai Murja da Ashiru Mai Wushirya. To, ku tunna mana subscribers gami da ƙararrawar sanarwa don jin menene ya sa hukuma ta jawa Alamin G Fresh kunne a game da launching. Lallai babu shakka hukuma ta duba ta ga rawar kan da Al'amin G-Fresh yake da shi da kuma ganin cewa ya sa wannan abu rai da kuma lokaci wajen ganin cewa in ya zo za a sha shagali da sauran abubuwa waɗanda ake ganin cewa kamar Al'amin G-Fresh shi ma jarumin TikTok ne, dukkanin wani haramtaccen abu da ake ganin cewa za a iya samar da shi watakil a wannan wajen launching ɗin album ɗin waƙoƙin nasa a iya aikata shi, wanda kuma ba lallai ba ne hakan ta faru. Duba da cewa su da dama mutane sukan iya fasara abu kuma ba da yadda abun yake zuwa ba kenan. Inda Al'amin G-Fresh yake fitowa TikTok yana yan yin bayane-bayanansa ya sa ya ƙara masoya, duk da dai ma can hime masoya ne, duba da cewa mawaƙi ne shahararren mawaƙi ɓangaren hip hop, wanda a wannan lokaci har ta kai ta kawo ga zai launching ɗin album ɗin waƙoƙinsa. Wanda yin hakan ya sa hukuma ta ja kunnensa da kuma gargaɗi akan cewa ya san abubuwan da za a aikata a wajen wannan launching. Duba da Murja Ibrahim ya TikTok ma, ita ma a wajen bikin cikar TikTok ɗinta ya kai 1 miliyan followers ne, ita ma aka samu damar damƙe ta, aka yi ram da ita wajen ganin cewa ai a wajen abubuwan ne har ya kai ya kawo ga ta yi wasu abubuwa waɗanda suka saba ƙa'idar addinin Musulunci, an haɗa mutane ana ta buɗala da abin da aka ga dama. Ana zarginta da hakan ma a irin tuhumomin da ake mata. Haka zalika ane mata zargi akan cewa tana sa hotuna da kuma bidiyoyi waɗanda suke basu dace ba a dandalin na TikTok, kuma tana amfani da kalamai, miyagun kalamai waɗanda suka cutar da tarbiyyar yara waɗanda suke musamman ko na gida, wanda har ta kai ta kawo ana tura Murjan naira goma goma a kwamfuta. Kaga idan mutum ya je ya gani, to lalle babu shakka ta iya kasancewa yaro ma yana kusa da kai ya ji irin zagin da take kundumawa. To kaga kenan zai taso da wannan zagi, ana tuhumar ta da irin waɗannan laifukan ne. Haka zalika shi ma Al'amin G-Fresh aka hango zai yi wannan launching ɗin album ɗin waƙoƙin nasa, shi yasa aka ja mai kunne akan cewa ya kiyaye, ya san irin abin da zai yi a wajen launching ɗin, da kuma duk wanda ya gayyato ya tabbatar da cewa mutum ne wanda zai iya kare mutuncinsa a koda yaushe. Ba ballagazayen mutane ya kamata a ce ya gayyato a wajen wannan launching album ɗin ba, duba da cewa hukuma tana kallon abin da ake aikatawa. In dai aka yi ba daidai ba, tun da shine sanadiyar haɗa wannan abu, to lallai babu shakka komai ta kai ta kawo, to fa lallai babu shakka kansa za ta dawo. Idan dai ya kiyaye, to shikenan, ya kiyaye wa kansa. Idan kuma ya ga zai aikata abin da yake ganin za a aikata, to shikenan. Duk abin da kaga ka aikata ko kuma ka haɗa a aikata shi, to lallai babu shakka kana da damar da zaka iya daƙilar da duk wani laifi da ake ƙoƙarin aikata a dangane da abin. Akan haka ita ma hukuma ta fito tana umartar Al'amin G-Fresh akan cewa a tabbatar da cewa abubuwan da za a wajen masu tsafta ne, duba da irin gayyace-gayyacen da yake na mutane barkatai, ba a san waye zai zo ba. Wannan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a tashar ta mai inganci AMD TV Hausa. Gargaɗin da hukuma ta yi Fresh.